Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin namu mai suna Na Ga Ta Kaina. Na Ga Ta Kaina wallafar Hafsat Sodangi ne, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hira zan karanta muku shi. Na Ga Ta Kaina. Ko da jin kalmar kun san akwai cakwakiya, akwai rikici, akwai fitina, akwai tashin hankali. Wataƙila kuma soyayya ce tsantsa, wataƙila kuma, wataƙila sai mun shiga cikin labarin sannan za mu ji me yake ƙunshe da shi. Da fatan za ku kasance da ni. Bismillahi Rahmanir Rahim. Na Ga Ta Kaina, kashi na ɗaya. A garinmu na Soba da ke kusa da Zaria, gidan babana Malam Shehu tsangaya ce ta karatun Ƙur'ani mai girma daga wurare daban-daban na nesa da na kusa. Kai wasu almajiran ma daga Maraɗa a ƙasar Nijar, da Yawunde ta ƙasar Kamaru, da kuma su ta ƙasar Ghana ake kawo su. Tsangayar babana ƙatuwa ce ƙwarai, akwai almajirai sama da 500 a cikinta. Don haka ko daga Zaria kace kana neman tsangayar Malam Shehu na Soba, za a samu wanda za su kawo ka. Mu biyar ne a gurin mahaifinmu. Babbar mu ita ce Hajiya Shema'u, mu kuma sai muke kiranta da Hajiya Zaria, saboda a garin Zaria take da aure gidan wani ɗan kasuwa Alhaji Umaru. Ita kaɗai ce matarsa, ‘ya'yansu huɗu, sai dai gidan nasu gidan yawa ne ƙwarai. Gida ne na gado, kuma ko da suka girma suka yi arziki ba su fita daga gidan ba. Sai kawai kowa ya samu hali sai ya bige nashi ɓangaren ya tsantsara gini na zamani irin yadda yake so. Don haka shi da ‘yan uwansa duka a cikin gidan suke, ga kuma sauran iyayensu da suka rage a raye. Hajiya Zaria ita kaɗai ce mahaifiyarta ta haifa ta rasu. Bayan rasuwarta ne babana ya auri innata, ita kuma ta riƙe mishi ita kamar ita ta haife ta. Har ita ma kuma Allah ya albarkace ta da nata ‘ya'yan guda huɗu, maza biyu, mata biyu, kuma ni ce ‘yar auta. Hajiya Zaria tana matuƙar hutawa a gidan mijinta. Ganinta kawai ita da ‘ya'yanta ya isa ya bayyana maka da wani irin zama take yi. Haka nan kullum a cikin yi wa iyayenmu hidima suke, daga ita har mijinta. Duk lokacin da za ta yi aike kuwa ba ta mantawa da ni, sai ta ware wani abu na musamman ta ce wannan na Badi'atu ne, ‘yar autar inna. Inna tana matuƙar jin daɗin hakan. Dan a duk lokacin da suka haɗu sai ta ce mata ke dai Allah ya miki albarka, na lura ke kaɗai kike taya ni son ‘yar autar nan tawa. Sauran sai dai su ta zungurinta. Ta yi dariya ta ce ai ke ce inna, kin bar ‘yar autar taki ba ta komai, sai sakarci, wai ana karatu a ƙofar gida, amma ita sai a same ta tana wasan ‘yar bebi. Inna kuwa murmushi kawai take tana cewa idan lokacin karatun nata yayi ai za ta yi ne. Wata ranar Talata da hantsi innata tana aikin girki a cikin ɗakin girkinta. Ni kuma ina zaune na gama jeran ‘yar bebi na ina aikin yi mata kwalliya. Daga cikin gidanmu muna jin yadda muryoyin yara suka gauraye da karatun Ƙur'ani mai girma. Inna ta dakatar da targen da take ta jiyo tana kallo na. Anya Badi'atu, yanzu yanda ake karatun nan ba za ki yi sha'awa ke ma ki je cikin su ki zauna ba, ko riƙe allon ki riƙa yi? Yarinya kullum aka yi miki rubutu a allo sai yayi dikin dikin kafin ki wanke shi. Na makale kaina a jikin kafaɗata mai nuni da alamar ba za ni ba, na ce ni sai gobe. To bari yayin ki ya shigo ya same ki, ni babu ruwana. Ta juya ta ci gaba da aikinta. Salamu alaikum. Muryar da ta yi sallama ta sa na zabura har ina jifa da gadon ‘yar bebina. Ita ma ‘yar bebin ta wuntsila, da gudu na je na rungume ta. Hajiyar Zaria ce. Yarinyar da ke mata reno na biye da ita rungume da yarinyar da take goyo, Zainab. Sai kuma almajirai rungume da kaya niki-niki na tsarabar da ta zo da su, suna shigarwa ɗakin inna. Sannunku da zuwa, abinda inna ke ta faman faɗi kenan cikin hanzari da fara'a. Ta wuce ta shiga ɗakinta tana ƙoƙarin yi musu shimfiɗa, tare da tambayar sauran yara da dalilin da yasa bata zo da su ba. Hajiya ta ce, "Inna kun manta yau ranar makaranta ce? To har da mai sunan malam shi ma makaranta yake zuwa?" Ta sake tambayar, ta amsa mata da eh, shi ma Alhaji ya sa shi. Inna ta riƙe baki ta ce, "Kai, ku dai fitinar ku da yawa take. Yaro ko shekara 3 bai cika ba amma har an sa shi a wata makaranta? Dan dai kar a bar shi a gida ana ce mishi bari?" Hajiya ta yi dariya kawai suka shiga gaisawa. Da suka gama sai ta kawo mata kunun tsamiyar da ta dama, ta kuma goya Zainab ta nufi ɗakin dahuwa da ita don ta kammala kwashe tuwo. Ina zaune cikin farin ciki ina duba ɗinke-ɗinken da Hajiya Zaria ta sa aka yi min. Ga kuma turmin atamfofi guda uku na innata, manyan riguna aska guda biyu na babana. Sai ga babanmu ya shigo yana murmushi. "Sammako kuka yi ne yau haka?" Cikin ladabi ta amsa, "Eh baba, Alhaji ne ya ce wai sai dai mu koma kafin la'asar."
Shi yasa na zo da wuri. Ai an gode mishi, Allah ya ƙara mishi albarka, in ji baba. Malam, ka ga hidimar da yarinya nan da mijinta suke yi mana ko? Ta shiga nuna mishi. Ya gama gani ya ɗago kai ya kalle ta. Alhaji baya gajiya ko Shema'u, kullum cikin wannan hidima yake? Ba fa mu kaɗai ne da shi ba. Sai ya ta sa mata albarka ita da mijinta da zuri'a su ma baki ɗaya. An zauna ana hira, ni kan ina can gefe ɗaya, dan ban iya saka baki a cikin hirar manya ba. Hirar ta yi daɗi sosai, sai Hajiya Zariya ta ce, "Baba, ko za a bani Badi'atu ne ta ɗan min kwana 2?" Tana magana tana murmushi, ya ce, "Ke da gidanku ke cike da yara, amma ba kya gajiya da roƙon Badi'atu ta je miki kwana 2? Ba kwanan nan naji an ce Balaraba da ta yada wanka sati 2 ta je ta yi a wajenki ba?" Ta ce, "La, baba, idan Balaraba ta je min bakunta ai daga gidan mijinta ta je." Baba ya gyara zama ya ce, "Mutanen gidan naku ne Shema'u, kar mu ƙure su, kullum a cikin ɗawainiyar mu suke, mu kuma ba mu da abin yi musu in ban da addu'a. Kar su ga kullum ƙannenki suna musu zarya a gida." Cikin murmushi ta ce, "Ba komai baba, shi Alhaji ma ai murna zai yi. Dan ya sha tambaya ta wai ko ina rowar auta take yi ne, sai in ce mishi a'a, ba ina ce take hana Badi'atu zuwa ba, baba ne. Shi ne yake cewa kuna fama da mu, mu kuma muna daɗa ɗebo ƙannenmu muna kawo muku ku ta ɗawainiya da su. Amma sai ya ta dariya ya ce to ai su ma ƙannensu ne. Baba ya ce, "To ai shi kenan, sai ki tafi da ita, amma kwana 2 kar ta wuce haka. Dan ma ke ce ya sa. Ai kin ga Balaraba ƙanwarki tana nan kusa da mu, amma bana barin Badi'atu zuwa gidanta. Iyaka idan an sako daga masallacin Juma'a ta je ta gaishe ta su dawo. Saliha ita kaɗai ke wuni a gidan nan in babu Badi'atu. Kewa ma kaɗai ta ishe ta." Hajiya Zariya ta ce, "To baba, ai kwana 2n ma mun gode." Ya tashi ya fita, ni kam sai murna da zumuɗi nake yi a cikin zuciyata. Dokin zuwa Zariya nake yi, dan na riga da na saba da wasu daga cikin yaran gidan, saboda yawan zuwa da su da Hajiya Zariya take yi, ba ma kamar Wasila, wacce muke kai ɗaya da ita, kuma tana so na, har aikin ƙyallen ɗinki take min in sa wa 'yar bebina. An yi sallah azahar, baba ya shigo. A lokacin nan inna tana ta aikin tankaɗe kukar miya da busasshiyar kuɓewa da ta bayar aka dako mata, wanda Hajiya Zariya za ta tafi da su. Ko da ma can duk sanda inna ta samu mai tafiya Zariya za ta bashi kuɗin acaɓa, ta bashi kuka da kuɓewa da daddawa, ta ce ya kai wa Hajiya Zariya, don mijinta mai son miyar kuka ne. Wai ina Saliha take ne? Baba ya tambaya yana kuma nufo inda yake jiyo ta tana faɗin, "Gani nan." "Yauwa, kina ta ƙoƙarin shirya musu ko?" Ta ce, "Eh, daddawa ce kawai basu da ita ba daga gurin daka. Na ce su daka ta ne tare da citta da kayan yaji." "To sai ki tura Badi'atu ta je ta karɓo, don kar su ɓata lokaci. Ba na so su wuce lokacin da ya ce musu su koma gida. Ga kaji can guda 10, sai ki haɗa musu." Inna ta ce, "To madalla. Ki yi maza ki je gidan su Tambayi Badi'atu, ki ce wai idan an gama daka daddawar a baki ki zo min da ita." Na ce to, na yi maza na fita ina sauri. Duk inda na haɗu da ƙawayena suka tambaye ni ina za ni nake sauri. Sai na tsaya na gaya musu yau zan tafi Zariya ni da Hajiyar Zariya. Sai kaga an zuba min ido ana ta kallo na, wai na ji daɗi zan yi tafiya. Yana shiga gidan Tambayi na gaishe ta tare da sauran matan gidan. Tambayi ta ce, "Hajiyar ta zo ne?" Na ce mata eh, kuma yanzu za mu tafi tare. "Har da ke?" Ta tambaya. Ni kuwa ina zumuɗi na ce mata eh. Ta ce, "Allah sarki Badi'a, ki ce za ki zama 'yar birni." Na ce, "Ai kwana 2 kawai zan yi." Ta yi murmushi ta ce, "Ke dai kawai sai an ganki. Amma yadda nake jin ana bada labarin gidan nan na Hajiyar Zaria, ai zai yi wuya ka shige shi ka fito kwana 2, in dai ba su ne suka ce baƙuntar ta ishe su ba." Sauran matan gidan suka yi dariya, na ɗauko ƙwarya cike da garin daddawa na taho. Na samu an riga an gama kimtsa komai, har direba ya iso. Na shiga gida da sauri na ɗauko ƙullin kayana. Babana ya kalli ƙullin kayan da ke hannuna, ya ce da inna, "Ke Saliha, ba kala biyu na ce ki baiwa yarinyar nan ba, don kar ta je ta yi zamanta?" Tana murmushi ta ce, "Ai kala biyun ne malam, wannan duk shirgin kayan wasanta ne da ta ɗiba." Ya jiyo gare ni ya ce, "To aje su a gida sai kin dawo, ai kwana 2 kawai za ki yi. Kin ji ko Shema'u, kar ya wuce hakan." Ta sake ce mishi, "Ai kwana 2n ma an gode, ba za ta wuce ba." Muka yi sallama da su muka shiga mota. Baba yana riƙe da ƙullin kayan wasana a hannun shi. Ni da Hajiya Zaria ne a bayan mota, yayin da mai renonta ke zaune a gaba tare da direba. Na so ƙwarai a ce ni ce a gaban, dan ni kan babu abin da yake burge ni irin zama a gaban mota. Hajiyar Zaria ce ta ƙi. Mun isa gidan Hajiyar Zaria daidai ana kiran sallar la'asar. Muna fara shiga cikin gidan muka gamu da mijinta yana fitowa, riƙe da carbi a hannun shi, da alama masallaci zai tafi. Yana ganin ta ya murmushi, "Yar halak kin ƙi ambato, yanzu nan nake maganar ki a zuciyata." Ta yi murmushi ta ce, "To a dawo lafiya." "Allah ya sa." Ya amsa sannan ya wuce, mu ma muka ƙarasa cikin gidan. Yaran gidan suna hango ta suka shiga faɗin, "Oyoyo anti, oyoyo anti."
Suna shigowa falonta kuma suka gani, sai gurin ya sake ruɗiya da sowa mai ƙarfi, suna faɗin ga Badi'atin anti, ga Badi'atin anti. Nan take falon ya cika da yara, dan su ɗin masu yawan yara ne. Da gudu Wasila ta shigo tana tutture yaran da suka yi cincirindo, har ta samu ta iso wurina ta rungume ni cikin yanayin farin ciki. Ni kam nai saroro ina zara idanu. Anti ce ta ce, "Haba Badi'atu, yara sun taru suna murna ganin ki, ki dan sake musu fuska mana kuɗan gaisa." Na ɗan yi motsi wai in nuna alamar na ji maganarta. Dan ni kan a wancan lokacin ban iya hulɗa da kowa ba in ban da 'yar bibina. Bin su da kallo kawai nake ina ɗan yin yaƙe, su kuwa ko a jikinsu murna ganina kawai suke yi. Mai aikin anti ta kawo mata ruwan sanyi da abinci, ni ma ta kawo min sakwara da miyar taushe mai kyau. Anti ta ce du mu haɗu mu ci tare da sauran yara, idan ba mu ƙoshi ba a ƙaro. Karo na farko da na yarda na ci abinci tare da wasu yara. Da asuba ne ba zan ci ba, sai in ce a sa min na ni kaɗai. Wasila ta fita da gudu ta nufi sassansu, sai ga ta ta shigo da damammiyar fura cikin kwanon sha. Nan ma muka sake kewaye kwanon shan da ludayi guda ɗaya muna kama kama, in wannan ya sha sai ya baiwa wannan, har muka gama. Ƙanin mijin anti mai bi masa, wanda yaran gidan suke kiran shi da Baba Ƙarami, ya shigo falon cikin sallama tare da murmushi a fuskarsa. Ke dai Hajiya Shema'u, rashin kirkin ki ya kai inda ya kai. Kina ji ina cewa za ni soba wurin malam, amma kika tashi zaki tafi biki gaya min ba, sai dai kawai na jikin tafi. Ta yi murmushi, ba laifina ba ne, iko ne irin na yayanku. Kwana da kwanaki ina neman izinin tafiyar a wurin shi bai tanka min ba. Sai yau bayan har ya fita kasuwa, sai kuma ya turo wai in shirya a kai ni soban da yamma a dawo da ni. Shi yasa ban ma samu damar gaya maka ba. Ya ce a to shi kenan, kin yi sa'a, na ɗauka ko da gangan kika yi min hakan. Har na fara tunanin ƙyale ki da muka yi a sassan nan ke kaɗai ne yasa kike mana abin da kika ga dama. Ta yi ‘yar dariya ta ce ai gara ku himmatu ku yi maganin zaman na ni kaɗai, don na lura ya dame ku. Suka gama hirarsu ta shiga gaya masa baba ya ce wai a gaishe ka, kuma a gaya maka kai sadaka gobe da jibi da gata, sai kuma a baiwa Allah zaɓi, duk abin da ka gani shine mafi alkhairi. Ya ce haka ne, na gode, Ubangiji dai ya tabbatar mana da alkhairi. Ta amsa da amin. Baba babba ya shigo, ganin baba ƙarami ya sa shi tsayewa yana kallon shi. In ce ko Zubairu bai je masallaci ba ne a cikin mata ya sallar? Cikin nutsuwa alamar kana magana da na gaba da kai, ya ce mishi a'a, na je na dawo ne dai da wuri. Ya ce a to ai shi kenan. Ya wuce ya zauna tare da tambayar anti, ya kika baro su Shema'u? Ta ce lafiyarsu kalau. Nan ta shiga mishi bayani na irin godiya da addu'o'in da suka yi mishi kan aiken da ya musu. Da na ji ya canza hira zuwa wata magana ta daban, sai na matso kusa da shi na soma gaishe shi. Lokacin da ya jiyo gare ni tare da nuna alamar mamaki. A'a, ‘yar auta ce yau a gidan namu? Ya yi tambaya tare da riƙe baki cikin fara'a. Shi ne Shema'u bata sanar min ta zo min da amarya an kawo abin sauka ba? Ya sake yin tambayar cikin yanayin zolaya. Ko yaya kika gani ‘yar auta? Na sunkuyar da kaina ƙasa don kunya da girmamawa. Ba na iya amsa wasannin da Alhaji Umaru ke min saboda girman shi. Ko ita antin ya kamata a ce yana da ‘ya'ya sa'o'inta. Bai haihu da wuri ba ne, wanda shine dalilin da ya sa gaba ɗaya 'ya'yan ƙannansa sun girma nashi. Sai dai ba a ganewa saboda duk yaran gidan maza a wurin shi suke. Su ma matan shine mai yin hukunci a kansu. Ajinki nawa Badi'atu? Na shiga mutsu-mutsu ina zara idanu, na rasa abin da zan ce mishi. Ban taɓa ɗaukar rashin karatu wani aibu ne ko abin kunya ba, sai yanzu ɗin nan da na samu kaina a gaban yaran da na tabbatar dukkaninsu ɗalibai ne a makarantu daban-daban. Shiru nai, na kasa ce mishi komai, sai kawai na ji anti ta soma masa bayanin da ya sa ni jin kunya. Ai babu bai sa Badi'atu a makaranta ba har yanzu, ya ce wai ba ta da ƙwari sai nan gaba tukunna. Ko makarantar gidanmu nan inda kake ganin ta ba ta zuwa. Sai ta wuni tana wasan 'yar bebinta suna kallon ta, wai idan lokacin karatun nata ya zo ko ba a ce ta je ba za ta je. Ya yi dariya ce suna dai shirin barinta ta zama 'yar autan mutan da, amma ba na yanzu ba. Shi da idan za a yi mishi gata shi ma ai sai dai a yi mishi tarbiyya ya zama jarumi, a kuma ba shi ingantaccen ilimi. Ta yi dariya, ta ce shi ma baban ai ya ga dama ne ya ƙyale ta, amma mu muna kamata ai mun yi saukar farko. Ya ce a'a, to ba sa'ar Wasila ba ce? Ba aji 5 take yanzu ba? Sannan makarantar alo ba ta izu 30 ba? Anti ta ce ai ta wuce nan. Take na ji haushin kaina ya kama ni. Na zuba Wasila idanu tare da tunanin ita kam ta ji daɗi. Ina cikin tunanin na ji Alhaji Umaru na cewa ai ba zan mayar musu da ita ba, makaranta zan sa ta ta yi karatu. Kyakkyawar yarinya irin wannan ai mata irin wannan goyon, ga kuma rashin ilimi? Ai an cuce ta. Ya jiyo gare ni da kallo. Za ki zauna da ni Badi'atu? Da sauri na ce mishi eh. Anti ta sa salati jin yadda na amsa mishi da sauri, ta ce tabɗe jan. Ai kuwa ke da baba, tun da dai a gabanki aka yi komai, kina jin yadda ya ta jaddadawa kwana 2 kawai ya baki.
Amsa da na baiwa Alhaji Umaru na cewar zan zauna tare da shi ya matuƙar faranta mishi rai. Take ya kalli Wasila ya mata umarni. Raka ta je ta gaida iyayenku. Ta ce to, muka fito tare. Gaba ɗaya sassan gidan ta zaga da ni, har muka isa sassan mahaifiyarsa Hajiya Nafi, inda muka fi daɗewa. Duk inda muka shiga, hannu bibbi ake karɓata, da fara'a da komai, da tambayar su inna da yaya Balaraba. Zo mu je ki gaida yaya Muktar, yana ɗakin shi. Abin da ta gaya min kenan bayan mun bar wurin mahaifiyarsu. Na ce mata to. Yana tura kaina cikin ɗakin na ji an daka min wata irin mummunar tsawa mai firgitarwa. Fita ki je ki face wannan mummunar majinar taki. Da sauri na yi waje na face na dawo. Na so ma gaishe shi, fuskarsa a yamutse. Daga ina kika samu wannan ƙazamar? Ya tambayi Wasila yana kallanta. Ta yi maza ta ce mishi badi'atan anti ce fa, da ta je so ba ne ta zo da ita. Ya ɗan jiyo gare ni har lokacin fuskar shi a yamutse take. In daga gama cin abincin mutum ne ya gama jinanan taki ai sai ki sa ya amai. Fita daga nan. Da sauri na fita, ita ma Wasila ta yi maza ta biyo bayana. A falon anti inda kusan nan ɗin matattara ce na yaran gidan gaba ɗaya, saboda Alhaji Umaru wanda suke kira da Baba Babba, ita kuma duk mutanen gidan suke kiranta da anti, duk da mafi yawansu sun girme ta. Ni ma yanzu anti nake son a rinka kiranta, tunda sunanta kenan a gida. Ranar Litinin da safe baba ya haɗa ni da Muktar wai ya kai ni makaranta. A kan hanyar mu ta tafiya na ji kamar in ce mishi ya maida ni gida na fasa shiga makaranta. Zan koma Soba inda nake walawa babu ruwan kowa da majinata, balle a yi ta kira na ƙazama ana tsangwama ta. Muna cikin tafiyar bayan ya sa na face majina har na gaji, sai muka gamu da wasu abokansa su biyu. Da ganin shi suka kama murmushi. Ina zuwa ne haka soja ranka a ɓace? Ya ja wani mummunan tsaki da har sai da ya sa na firgita, kafin ya ce ka bari kawai, wani lokacin baba babba yana kwaso wa mutane aiki. Don Allah ku dube ta. Ya nuna ni da ɗan yatsa, wai du girman nan nata ba a saka ta a makaranta ba don kar ta wahala. ‘Yar auta ce, shi ne wai daga ta zo bakuntar kwana 2 shi zai sa ta a makaranta. Maimakon ya barta ta yi hutun nata ta kama hanya ta tafi sobarsu. Da sauri ɗaya abokin nashi ya tambaye shi, daga Soba ta zo? Kan ya bashi amsa ya ci gaba da cewa haba, gaskiya na ga ta yi shegen kama da anti. Muktar ya galla mishi harara, ka ji ɗan iska ko? Wannan ƙazamar kake haɗa da antinmu? Mai maganar ya ce wannan idan ta girma, masassaƙin budurci ya zo ya mata kwaskwarima, sai ta fi antinta kyau. Ya ɗan saki wani munafikin murmushi nuna alamar iya shege. Kar ka yi mamaki idan lokacin yayi, ka zo kana lallashi kana rage murya. Wani irin mahaukacin naushi Muktar ɗin ya ta ƙarƙare ya kirɓa mishi, har sai da ya ja da baya je ya bige na bayan shi. Kai ka kai ka kai, me haka soja? In ji wanda aka bige ɗin. Daga ya ce za ka na rage murya sai kai mishi wannan naushin? Wai idan aka fara maka alluran nan ya za mu yi da kai kenan? Haba Umar, Gali faɗan iska ne. Ya ce tana kama da anti, na ce ba na so, kuma ya sake cewa wai zan zo ina rage murya a kanta? To ya ja mata, aji 5 baba ya ce a saka ta, amma zan ja bakina ne shiru a saka ta a aji 1. Yara su ta mata dariya suna ihu suna cewa ga maman aji ta zo. Ni ba kuma san abin da ya fi bani haushi da ita ba. Yana faɗin haka na ga ya jiyo gare ni. Cikin sauri kan ankara tuni ya fige ɗan kwalin da ke kaina, maluna ya bayyana. Na yi maza na sa hannu biyu na rufe kan nawa, yayin da su kuma suke ta faman dariya. Umar ya ce kai soja, ka ce a fuska ne take mace, kan nata irin na maza ne. Ya ce wai ita ‘yar auta, innata ba ta so ta yi kukan kitso shine take aske mata kai. Haka muka ci gaba da tafiya suna biyo mu. Gali na faɗin mu je in ga inda zaka sata. Kana sa ta aji ɗaya zan je na haɗa ka da baba ƙarami. Ka san sauran. Har muka isa makaranta Gali da Muktar suna faɗa a kaina. Shi kuwa Umar sai cewa yake ku bar cece ku can nan kawai ku gwabzu, ku baiwa hammata iska. Mun isa makarantar, aka sa na aji 5 inda Wasila take. Aka gama komai aka kai na aji, sannan su Gali suka tafi. Ni ma na zauna aji kusa da Wasila har sai da aka tashi muka dawo gida. Muna dawowa na samu har an kawo min uniform ɗina, jaka, littattafai har da kamfas da safa, wanda suka fi ɗaukar hankalina. Anya Muktar, ba ta bakin Galin ba ne kuwa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.